A cikin shirinmu na safe. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na safe, ga labaran kamar haka. Rundunar sojojin Najeriya sun kama manyan 'yan leƙen asirin ƙungiyar Boko Haram 16, sun kashe mayaƙa fiye da 100. Kwalliya tana ci gaba da biyan kuɗin sabulu a atisayen da kan tana jimillan wadda rundunar sojojin ta ƙirƙira ƙarƙashin atisayen Lafiya Dole domin ƙarasa murƙushe ragowar burbushin ƙungiyar 'yan Boko Haram. Babban hafsan hafsoshin Najeriya, Laftanar Janar Yusuf Buratai, ke jagorantar atisayen ƙarasa murƙushe ƙungiyar Boko Haram a sassan jihar Borno, musamman kusurwar yankin Timbuktu. A matsin lambar da ƙungiyar Boko Haram ke fuskanta daga rundunar sojojin Najeriya ya rikita mayaƙan ƙungiyar tare da gwara kayukan shugabanninsu. A wata sanarwa da Manjo Janar John, shugaban sashen yaɗa labaran rundunar sojojin Najeriya, ya fitar ranar Litinin, ya ce ɗumbin mayaƙan Boko Haram sun rasa rayukansu yayin da suka yi arba da sojojin Najeriya. A wasu tagwayen hare-hare da rundunar sojojin Najeriya ta kai tsakanin ranar Juma'a da Asabar, ta samu nasarar kashe mayaƙan ƙungiyar Boko Haram da na ISWAP guda 78 tare da lalata motoci na yaƙi a Timbuktu. An kai hare-haren ne kan mayaƙan ne ta sama da ƙasa bayan samun wani labaran sirri kan wuraren da suka ɓuya a yankin. Wata rundunar sojoji da ke Buk a ƙaramar hukumar Damboa ta samu nasarar kashe wasu mayaƙan ƙungiyar Boko Haram 56. Dakarun sojojin sun samu bayanan sirri ne kan taron da mayaƙan Boko Haram suka ƙirƙira a wani guri da suka yi kuskuren tunanin cewa ba za a iya samun a kai musu hari ta sama ba. Jawabin ya ce 'yan tsirari daga cikin mayaƙan ƙungiyar Boko Haram ne suka samu nasarar tserewa da samun da mugayen raunuka wanda ba lallai ne su tsira da ransu ba. A cikin wata sanarwa da daraktan rundunar sojojin ta fitar a bayaninta cewa manyan 'yan leƙen asirin ƙungiyar Boko Haram guda 16 sun faɗa komar dakarun sojojin Najeriya makonni 2 da suka gabata. Kama manyan 'yan leƙen asirin Boko Haram ya kassara mayaƙan ƙungiyar wajen samun bayani kan hanyar sadarwa a tsakaninsu, cewar Manjo Janar Buratai, wadda ya shiga sati na biyar da komawa jihar Borno, ya taya dakarun sojojin Najeriya murnar ƙarin martaba ƙasa da samun nasara kan mayaƙan 'yan ta'adda. Kazalika ya buƙace su da su ƙara zage dantse tare da nuna rashin tausayi a kan mayaƙan. Mun gode da sauraronmu. Kada a manta a danna subscribe sannan.